Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Ƙarar da muka kai Rahama Sadau ba ta da alaƙa da kundin tsarin mulkin Najeriya, sai dai Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji ƙungiyar lauyoyin da suka yi ƙara. Ga dukkan alamu tauraruwar fina-finan Hausa Rahama Sadau za ta bayyana a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke Kaduna bisa zargin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bayan rahotanni sun bayyana cewa 'yan sanda na kan binciken Rahama Sadau saboda saka wasu hotuna da suka jawo aka yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wata sanarwa da aka fitar wadda ta samu sa hannun Lawan Muhammad Kusau, shugaban wata ƙungiya masu iƙirarin kishin addinin Islama suka fitar, sun bayyana wasu sharuɗa da Rahama za ta cika kamin ta kare kanta. Sanarwar ta bayyana cewa ƙararta da aka kai ba shi da alaƙa da kundin tsarin mulkin Najeriya, sai dai Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole ne lauyanta ya zama musulmi, dalili kuwa ƙararta da aka yi ba a kan kundin tsarin mulkin Najeriya ba ne, a kan shari'ar Musulunci ne da ya haɗa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Kur'ani. Ya kamata 'yan sanda su kai ta kotu bayan sun kammala bincike akan lamarin. Sheikh Nura Khalid Digital, Dr. Ahmad Gumi, Sheikh Dr. Ahmad Biyoke, Dr. Isa Ali Pantami da Sheikh Kabiru Haruna Gombe ne za su ba da fatawa akan ɓatancin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar ta ce tana yaba ƙungiyoyin lauyoyin Arewa da ba su yi katsalandan a shari'ar Aminu Sharif da Umar Faruk ba, don haka suna fatan wannan shari'ar ta Rahama Sadau ma ba za su shiga ba. Daga ƙarshe sun bayyana cewa a kwantar da hankula, inda suka ba da tabbacin cewa shari'a za ta yi aikinta kamar yadda ya dace.